Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sirrantaccen So na marubuciya Mam Irfan, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda dariya Zainab ta yi ta ce wallahi so kike Yaya Hilal ya zane ki, dan kin san baya son kina kwana a wani gidan in ba naku ba. Lutfiya ta ce dalla ƙyale su, sai ka ce wani gurin na je na kwana. Ni da gidan ƙanwar babana shine ba zan kwana ba. Shi kenan zan ma Ami magana ta kira Abba ta ce zan kwana a nan. Yanzun za mu ɗora. Zainab taɓe baki ta ce wallahi ba a nan ɗakin ba. Sannan ki ta narka min ƙafa kina bacci. Dan ba yau na fara kwanciya da ke ba. Harara Lutfiya ta maka ma Zainab ta ce banza, da a wani gurin muke da kin sa ni jin kunya. Dariya Zainab ta ce kya ji da shi, don wanda za ki kwana a gidan dan shi baya gidan ma ya tafi garinsu. Lutfiya ta ce ai na ji last wayar ku da shi akan yana hanyar dawowa. Zainab dariya ta yi ta ce kanki ake ji. Tun da Hibba suka sauka akan taxi ta fara kalle-kalle, ba su doshi ko'ina ba sai makeken gate ɗin makarantar Federal Government Girls College. Makaranta ce da ta haɗa mutane da dama. Babbar makaranta ce kuma ta yi suna ƙwarai da gaske. Makarantar ta tsaru kuma tana da kyau matuƙa. Ta sha ado da kyawawan furanni. Tun da suka shigo Hibba sai waige-waige take ta yi, ta riƙe hannun Sadiq gam. Ganin kowace mace tana sanye da check kuma kala daban-daban ya sa ta kalle su. Sadiq ne ya ja danga ya tsaya a wajen roundabout ɗin makarantar. Ba su fi minti 20 ba sai ga wata tafkekiyar mota ƙirar Benz ta yi fakin kusa da su. Sauke glass ɗin motar Ashraf ya yi murmushi ɗauke a fuskarsa ya ce ma Sadiq, "Sorry friend, ka ji ni shiru ko?" Murmushi Sadiq ya ce mu ma ba mu daɗe da zuwa ba. Hibba tun da ta ga Ashraf da mota mai kyau ta ɓoye a bayan Sadiq. Sadiq waigowa ya ce ba ki iya gaisuwa ba ne? Hibba janyo shi cikin murya ƙasa-ƙasa ce yaya, me haɗinka da 'yan yankan kai? Wallahi ka daina masa magana kar ya gudu da kai. Ato. Sadiq ya ce daɗina da ke wallahi ba ki da wayo, shi ne fa na ce wanda ya yi mana cuku-cukun wannan makarantar. Ta ce ai ho, shi ne wanda ka ce kana zaune a gidansu? Sadiq ya ce yauwa 'yar gari, maza je ki ki gaishe da shi. Hibba ba musu ta nufi inda Ashraf yake ta ce sannu yaya ɗan gayu. Ta faɗa tana faman shafar mota. Ashraf murmushi ya ce ke ma sannu ƙanwar ɗan gayu. Kallon Sadiq ta yi ta ce yanzu yaya don Allah kuna da irin wannan motar ka sa muka hau motar haya? Ba za ka kira a ɗauke mu ba muka hau motar haya sai warin rana suke yi. Sadiq kasa magana ya yi saboda ya ga alamu Hibba na so ta kunyata shi. Jin shirin da ya yi mata ne sai ta waiga wajen Ashraf ta ce ɗan gayu, buɗe min gabar motar in shige. Babu musu Ashraf ya buɗe mata don ya ga alamun akwai yarinta a tattare da ita. Hibba na shiga ta fara shashshafa kujerar da duk wani abu na cikin motar. Don ita har ga Allah ta ma manta da Sadiq a tsaye. Hibba tana haɗa ido da Sadiq ya cilla mata kallon za mu haɗu ne. Dariya Hibba ta yi ta tuntsire da shi ta ce yaya, menene na hararata? Ɗan gayu ka ce ya shigo mu tafi. Ashraf ya ce ka shigo man. Buɗe baya ya shiga suka lula cikin makarantar. Ba su zarce ko ina ba sai ofis ɗin principal. Kasancewar Ashraf ya san principal ɗin sosai ba su sha wahalar komai ba. Principal aikawa ta aka kira masa head girl. Babu ɓata lokaci sai ga ta. Tun da head girl ta ga Sadiq ta ji duk duniya babu wanda take ƙauna sai shi. Cikin rawar jiki ta ce ga ta. Principal ɗin ce ta yi mata introducing ɗin Hibba tare da nuna su Ashraf ta ce mata, wannan yayinta ne, ina so ki ɗauke ta ki kai ta hostel sannan ku zo ku kwasar mata kayanta. Cikin sauri ta ce okay ma. Tana fita ta kira ƙawayenta ta ce babes, wallahi yau na yi new catch. Kun gansa kuwa? Wallahi sun haɗu. Ƙanwarsu suka kawo, kun ga ya zama dole na kula da ita. Ko da Allah zai sa in dace. Oya, ku zo mu je za ku gani da idonku. Rankayawa suka yi suka nufi ofis ɗin principal. Ai tun da suka ga Ashraf da Sadiq, kowannen suka tabbatar da cewa ƙwarai waɗannan maza ne na kece raini. Kwasan kayan Hibba suka yi suka kai mata hostel ɗinsu. Fitowa dukkanin suka yi za su tafi yayin da Hibba head girl ta saka ta a gaba akan su tafi. Hibba maƙe kafaɗa ta yi da ta ga su Sadiq za su tafi bai ce mata komai ba. Ganin ya ƙi waigowa ya dube ta ya sa Hibba zubar hawaye. Goge hawayenta ta yi ta juya za ta tafi head girl ɗin. Ashraf duk yana kula da yanayinta. Sadiq yana zuwa inda yake ce me yasa ba za ka tsaya ku yi bankwana ba? Ka kama kanka. Komai ta yi maka ya kamata ka yi haƙuri, ka san yarinya ce. Ka ga rashin ƙin yi mata magana da ba kai ba. Duba can, tana tafiya tana share hawayenta.
Sadiq kallon inda Hibba take yi ya ga tana tafiya, cikin sanyin murya ya ce, "Hibbatullah." Hibba banza ta da shi ta ci gaba da tafiyar ta, ganin za su sha kwana ya sa shi yin sassarfa don ya cin mata. Kamo hannunta ya ce, "Haba ƙanwata, ya za ki yi banza da ni?" Tuni Hibba ta faɗa jikinsa ta fara kuka sosai, jikin Sadiq ya sanyi. Ya ce, "Ki yi haƙuri, ni ne ko? To insha Allahu ba zan ƙara ba." Hibba ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Ni ba na so kana banza da ni, da me zan ji? Kana ganin ina ƙin fitowa dai don kar mu yi sallama da ita. Kai kuma ka kawo ni ba inda na sani kuma ka tafi kana fushi da ni. Ni ba na so," ta faɗa tana cuno mai baki. Sadiq ya ce, "Insha Allahu hakan ba zai sake faruwa ba." Hibba ta ce, "Promise?" Sadiq ya ce, "Yes, promise. Oya, yi min smiling." Murmushi Hibba ta yi yayin da beauty point ɗinta suka lautsa. Manna mata kiss ya yi a kumatu ya ce, "I love you." Murmushi dai ta ce, "Na gode. Ya kamata ka tafi, baƙonka yana jiranka." Ba musu Sadiq ya sake ta ya kama hanyar tafiya. Ita ma Hibba bin head girl ɗin ta kasancewar ta matsa ta ba su guri. Hibba rayuwar school ɗin ba ƙaramin daɗi take mata ba. Yanda head girl ta tsaya mata, ga Hibba rashin ji sai abin da ya ƙaru. Rashin mutunci iri-iri ta iya yi ma uban kowa, amma babu mai ce mata don me. Hibba tun da ta zo makarantar nan ba ta wani wanki, shara, ɗibo ruwa da sauran ayyukan da ya kamata. Komai yi mata ake. Abinci kuwa wani sa'in ta ci na makaranta, wani lokacin kuwa sai dai head girl ta haɗa mata lafiyayye a kayan provision ɗinta. Kasancewar iyayenta na da kuɗi, abin yana ba Hibba mamaki akan yadda ake mata bushasha ba tare da ko ƙwandalarta ba. Wata rana Hibba na kwance, kasancewar yau weekend ne, kowa ya fita amma ban da ita. Duk a tunanin head girl Hibba bacci take. Ita da ƙawayenta suka shigo don yin hira. Wata wacce ake kiranta da Maryam ta ce, "Ƙawata, wai ya maganar guy ɗin nan ne?" Head girl mai suna Kausar ta ce, "Ke dai bari, wallahi tun da na yi tozali da guy ɗin nan hankalina ya gaza kwanciya. Ranar da daddy na ya kawo min ziyara sai da ya yi min complain a kan na rame. Wallahi ban ɗauka abin har ya kai haka ba. Sai ƙaryar rashin lafiya na yi masa." Maryam ta ce, "Kar ki damu. Insha Allahu zai so ki fiye da yadda kike son shi. Bare ma idan ya ga kina kula mai da ƙanwa yadda ya kamata. Ki yi haƙuri. Haka taki ƙaddarar ta zo miki." Numfasawa Kausar dai ta ce, "Allah ya sa, don wallahi har tsoro nake ji idan ya ce baya so na. Ban san wane irin hali zan shiga ba." Maryam ta ce, "Kar ki damu. Duk namijin da ya same ki a matsayin matarsa ya more, domin kin haɗa komai na rayuwa, ga kyau ga ilimi boko da na Arabic." Shiru ta yi don gani take da ƙyar hakan ya yiwu. Hibba duk ta gama jin abin da suke cewa ta ce, "Auho, ki ce da dalili ake min wannan abubuwan dama. Shi kenan, ai ko za ta sani, don wallahi sai na ƙure mata tunaninta. 'Yan kuɗin da aka bata sai na saka ta kashe min su." Murmushi dai ta gyara kwanciyar da tana ayyana abubuwan da za ta yi ma Anty Kausar, wato head girl. Tun daga lokacin da Hibba ta ji hirar da head girl ta yi ita da ƙawayenta, shi kenan ta tsani sabbin iskanci. A da babu wanda ta raina sai 'yan JSS2 to sai 'yan JSS2 da 3, yanzu liyafa ta ci gaba. Don tun daga JS1 har zuwa SS3 Hibba ba ta ɗaga wa uban kowa ƙafa. Don ko kallon banza kika yi mata a nan za ta saka rigima, sai kin mata wanki ko kin tsefe mata kai, ki mata kitso. Abin yana matuƙar damun head girl don ba ƙaramin complain ake mata ba. Ga wata 'yar tsama da suke yi da 'yan SS2. Idan head girl ta yi ma Hibba faɗa haka za ta kwanta ƙasa ta yi ta birgima. Ta rinƙa cewa, "Yayana, ka zo, ana cin zalina. Dama kai min alƙawarin ni zan zaɓa maka mata duk wacce ta yi min. To kwaron kwatsa wannan makarantar babu matar arzikin da ta dace da kai yayana. Ana cin zalina. Duk wacce na ga ta fi kyautata min ita zan zaɓa maka a makarantar." Haka Hibba za ta zauna ta yi ta birgima tana sambatu. Ita kuwa head girl jin batun Hibba yakan ɗaga mata hankali. Don ga dukkan alamu Sadiq yana ji da Hibba, kuma tas zai iya cewa Hibba ta zaɓa mai matar da zai aura. Haka head girl ɗin za ta ɗaga Hibba ta ba ta haƙuri akan abin da ya faru. Yau ma kamar kullum Hibba sai birgima take akan Kausar ta yi mata faɗa. Sambatun da take yi kullum yau haka ta maimaita. Ta ce ma head girl, "Na yi mafarkin yayana ya aure ki, ya kai ki London. Har ma kun haifi yara har da twins kyawawa. To wallahi da na yi niyyar faɗa wa yayana. Amma tun da kika yi min faɗa na fasa." Ta faɗa tana murguɗa mata baki. Ai tuni Kausar ta ruɗe, cikin murya mai kama da farin ciki ta ce, "Sorry my little sister. Ba zan ƙara ba, please ki faɗa wa yayan naki wannan dream ɗin da kika yi, please." Ta faɗa tana rungume Hibba, wasu zafafan hawaye suka sauko a kan kuncinta. Tana matuƙar mamakin yadda Allah ya jarabce ta a kan wani so mai tsanani. Hibba ta ce, "Na ji, zan faɗa masa. Sai dai in kin yarda za ki siyo min gasasshiyar kaza, sannan kuma ki wanke min kayan nan Da na ɓata na yi birgima a kansu. Kausar ta ce, kar ki damu, zan iya miki duk abin da kike buƙata.
Wata 'yar SS2 cousin ɗin Kausar ce ta taɓe baki, wallahi Anty Kausar yarinyar nan muguwar 'yar rainin wayo ce. Yanzun ta gama saka kowa aiki kanki ta dawo, ai wallahi tun wuri gara ki taka mata birki. Hibba nuna Hafsa ta yi ta fara birgima, Kausar ita ma iskancin Hibba ya fara isar ta. Amma yaya za ta yi da ita, ya zama dole ta lallaɓa ta. Hibba cikin kuka ta ce, "Anty." Kausar ta ce, "Na'am, lil sister." Hibba ta ce, "Wannan," ta nuna Hafsa da yatsa ta ce, "ki ba ta ɗan kamfai na ta wanke min in kina so na daina kuka." Hafsa ta ce, "Kan bala'i, wallahi ni kika yi min zane ki zan yi. In banda kin raina min hankali, ɗan kamfan naki za ki ce a bani na wanke? To bari ki ji, ko ke ce autar principal tana mugun ji da ke a school ɗin nan, baki sai na wanke miki ba. Wallahi ƴar rainin hankali. Ai za ta bar makarantar, wallahi sai kin yaba wa aya zaƙinta. Fu Hafsa ta tafi don kar ta tsaya ta saka ta aiki ba daidai ba, don ta san za ta iya zane Hibba. Dama ba ƙaramin haushin da take ji ba. Ta maida mata da yaya tamkar wata 'yar aikinta. Ai Hafsa na tafiya Hibba ta fara birgima har da buga kai a bango. Ita fa Hafsat take so ta wanke mata ɗan kamfai. Kausar ta yi ta bawa Hibba haƙuri amma Hibba ta ƙi haƙura. Daga ƙarshe Kausar ta ce, ki ƙyale ta kawai, tunda ta ƙi wanke miki za ta gamu da ni, ɗibo na wanke miki su. Ai Hibba ta daka ƙasa ta ce ita fa Hafsat ce za ta wanke mata. Ran Kausar ya ɓaci matuƙa don ta gaji da halin Hibba. Cikin tsawa ta ce, wai ke baki san haƙuri ba ne? Na ce ki yi haƙuri ki ƙyale ta, ni zan wanke miki. Amma kin ce dole sai Hafsa. Ke kanki kin san ko duniya za ta haɗe Hafsa ba za ta taɓa yi miki wanki ba. Ke kika sani, don wallahi na fara gajiya da halinki. Duk da Hibba ta tsorata da yanayin Kausar amma bata daddara ba, ta ci gaba da sambatun da ta saba yi mata. Kausar ta ce, sai menene? Dama wa ya ce miki yana son yayanki da za ki dame ni da wani yayanki? Wallahi kika yi wasa sai kin tattara kayanki kin bar mana hostel, kin ji ai. Kuma kika ƙara min maganar yayanki sai na saka an zane min ke, tashi. Sai na sa an zane min ke. Tashi ta yi a fusace ta bar Hibba a wajen. Hibba tsuru ta yi tamkar wata munafuka. Tashi ta yi ta kakkaɓe jikinta ta nufi hostel. Tun daga lokacin Kausar ta samu sauƙin Hibba ba kamar da ba. Hibba ita ma yanzu ta zama so silent saboda yadda ta ga head girl ta juya mata baya. Ko kaɗan yanzu makaranta ba ta mata daɗi. Tun Hibba na daurewa har ta fara gajiya da aikace-aikacen makarantar. Saboda har ga Allah Hibba ba ta iya wanki ba. Dama innarta da yayanta ne suka fi mata wanki. Abubuwa sun dagule wa Hibba don yanzu ta gama ƙiyastawa lokacin visiting na yi za ta tattara inata inata ta bi yayanta. Duk da dai Kausar ba ta ce mata uffam ba, sannan ba ta saka ta ayyuka kamar yadda take saka sauran senior. Kuma ba ta saka ta ayyuka kamar yadda take saka sauran student ɗin. Sadiq ne kwance a makeken gadonsa, abubuwan duniya sun mishi yawa. Haka kawai kwana biyu yake yawan mafarkin Hibba. Tuni zuciyarsa ta ƙiyasta masa cewar ba ta jin daɗin school ɗin a kwanakin nan. Ga shi ya rasa ta yaya zai same ta. Yanzu kusan kullum yana ƙirge da ranar da za a yi visiting. Tsaki ya yi ya canza kwanciya don kuwa zuciyarsa ta kasa sukuni. Ga damun da 'yar uwar Zainab take masa. Dubtiya ya rasa ya zai yi da ita. Dan shi har ga Allah bata burge sa ba ko kaɗan, shi fa soyayya a yanzu in ba ta Hibba ba, to baya tunanin yin kowace iri ce ko da ta wucin gadi ce. Tsaki ya kuma yi a karo na ba adadi yana daga Tsaki ya kuma yi a karo na ba adadi yana da na sanin ƙin karɓar lambar principal ɗin da bai yi ba. Knocking aka fara yi wa Sadiq, ya tashi cikin nutsuwa ya buɗe. Yana buɗewa suka yi tozali da Hajiya Marka. Yana ganin ta ya gane ta don kuwa rabon shi da ita tun ranar da ya zo gidan nan. Gaishe da ita ya yi cikin girmamawa kamar yadda aka yi wancan karon haka yau ma aka kuma yi. Cikin in'ina Hajiya Marka ta amsa tana rasa me za ta ce masa. Ta miƙe ta ce, Ashraf yana nan kuwa? Sadiq ya ce, Hajiya yau kwata-kwata ban ga Ashraf ba, amma bari na kira miki shi ki ji. Kallon ƙasƙanci ta yi mishi ta ce, barshi zan kira sa a wayana. Juyawa ta yi ta fita don kuwa abin da ta yi niyyar aiwatarwa ta kasa. Ita kanta ba ta sani ba. In har za ta kalli Sadiq sai ya cika mata idanuwa. Ta so ta yi masa warning a kan ya tattara komatsansa ya bar musu gidansu, amma ta kasa. Cikin baƙin ciki da takaici ta doshi hanyar part ɗinta, tana shiga wayarta ta ɗauka don kiran aminiyarta. Kaɗan ya rage Hajiya Marka ta rushe wa Izzatu da kuka. Cikin ƙarfin hali Izzatu ta ce, yaya, ya kuka yi da shi?
Cikin ƙarfin hali Izzatu ta ce, yaya kuka yi da shi? Marka ta ce, Izzatu, yaron nan wallahi akwai wani abu a tattare da shi. Kwata-kwata na kasa yi masa magana. A ce kamar ni Hajiya Marka a gidan nan na kasa tunkararsa, ni da ko Alhaji shakka ta yake. Ni na bi zargin kafin ya shigo gidan nan sai da ya sa aka yi masa kafin ƙin fita a gidan nan. Ni wallahi ban san yadda zan yi da shi ba. Ta faɗa tamkar za ta yi kuka. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.